بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Litinin ne wanda ta daidai da 17 ga watan Jumadar Saniya, hijira na da shekara 1431, daidai da 31 ga watan Mai shekara ta 2010. Wannan shine kaset na 24 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra ta Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda muke ta maimaitawa dai, wannan littafi ne da ke ba da amsa sakamakon tambayar da aka yi wa Ibn Taymiyyah dangane da matsayin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a tun daga farkon su har ƙarshen su game da ayoyi da kuma hadisan da ke siffanta Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya kawo mana waɗannan ayoyi da kuma waɗannan hadisai, ya bayyana mana ma'anoninsu a dunkule. Sannan ya ce zai fara kwararo maganganun malamai daga cikin malaman farko waɗanda ke tabbatar da cewa lallai duk wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki a karanta ta, a yadda da ita a yadda ta zo, ka a murɗa fassara ta irin yadda Jahamawa da ainihin wato Mu'tazilawa suke yi. Sannan kuma ba wai fawwala ta za a yi ba, a ce ba za a ce komai a kai ba, a'a, a faɗi kamar yadda Allah ya faɗi, amma ka a ƙara bayanin da zai rage ma'anar ko kuma ya karkatar da ma'anar. A ɗazu idan ba ku manta ba jama'a, saboda mu ɗan daidaita al'amuran namu, mun yi magana akan matsalar ganin Allah Maɗaukakin sarki, a inda har muka yi magana dangane da ƙa'ida ta lan. To muna cikin magana ne har sai ne hujja da littafin Alkafiyatu Shafiya da al'imamu Ibnu Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Na ce da sharhinta da ya sa mata Sharhul Kafiyatu Shafiya. To sai wani dan uwa ya ce na ganin ai mujalladi 10 ce, sai na kawo waccan na ce a ita mai mujalladi 10 sharhin Alfiya ne, ita sharhin Kafiya din mujalladi 5 ce, ga ta nan. Wannan shine mujalladinta na farko, waɗannan kuma su ne ainihin sauran mujalladan. To yanzu wannan sharhin Alkafiyatu Shafiya ne wadda a cikinta ne yake cewa marra an nafiya bilan mu'abbada qawlu hurdud siwahu fa'aduda. To a cikin wannan littafin ne yake ainihin faɗin haka, gashi nan da shi da sharhin shi, in ka karanta zaka sha jawabi insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma wani alƙawari da muka yi a cikin karatun kaset na 22 ko kaset na 23 dangane da ina hukuncin mutumin da ya karanta civil law ko commercial law ko wane ne criminal law ko ya je combine shari'a and civil law, shin ina hukuncin lauya a cikin addinin Musulunci? Wannan littafi da ke hannuna Sharhu Tahkimul Qawanin ne. Littafin Tahkimul Qawanin malamin Bin Baz ne rubuta shi, ɗan ƙaramin littafi ne. Malamin nashi sunan shi Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif Ali Sheikh, cikin jikokin Muhammad ibn Abdul Wahab, wanda yake mufti ne na ƙasar Saudi Arabia kamar shekaru 70 da suka gabata. Ya rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Bayan shi ne almajirin shi ya hau wannan kujera, Bin Baz. To ya rubuta littafi da ya sanya wa littafin Hukunci da Dokoki Waɗanda Mutane Suka Tsara. To shine aka samu Safar Ibnu Abdurrahman al-Hawali ya yi sharhin wannan littafi, ya sa mishi Sharhu Tahkimul Qawanin. To a ƙarshen littafin, a can da ya taho ƙarshe, sai ya fara kawo wasu littattafai waɗanda ainihin wasu manya-manyan malamai suka rubuta dangane da abubuwan da suka shafi waɗannan matsalolin. Misali, daga ciki ya kawo hukumu man hakama bi ghairi ma anzalallah wa hukumu ta'atil hukam alladhina ta'atul Hakim alladhi la yahkumu bima anzalallah. Muhammad Salih al-Uthaymeen ya rubuta. To sai kuma ya kawo wannan littafi, ƙaramin littafi ne gashi jama'a, duk ɗalibai, duk wanda ma yake jin karatun nan ya aiko makarantar nan komai daɗewa, insha Allah ta'ala za a yi mishi ainihin photostat ɗin shi. Gashi Hukumu man darasa alqawanin alwada'iyya, hukuncin wanda ya je karatun dokoki waɗanda aka rubuta su, aw tawalla tadrisaha, ko kuma ya zama lecturer yana karantar da civil law ko commercial law, hal yakfuru bidhalika?
Aw yafsuqu, wa hal tasihhu salatu khalfahu? Kaji fa, shin mutumin da yake karatun law ko yake karantar da law, shin yana zama kafiri saboda yin haka ko yana zama fasiki? Wai ma sallah ta halatta a bi shi ko ba a bi shi ba? Bai halatta a bi shi ba. Gashi na ainihin li samahati Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullahi bin Baz, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Yadda ka ji tambayar a littafin haka take. Gashi nan Bin Baz ya bi sai da ya feɗe biri har wutsiyar shi, a inda ya rinka kawo ba za ka kafirta kai tsaye mutumin da ka ji yana karatun law ba ko yana karantar da law ko mutumin da ka ji shi lauya ne, sai ka tambaye shi in har ya kafirtar da shari'ar musulunci, ya nuna cewa shari'ar kafirci din ita ce shari'a, ko ya nakasa shari'ar musulunci. Amma wanda yake karatunta saboda ainihin wato wasu manufofi, ya ce to a nan za a tsaya a dubi. Na farko, wanda yake karatunta don ya san abin, yana karanta ne don ya san menene abin, ya san yaya za a bullo wannan abin, ba wai don yana yi ne don ya fifita shari'ar musulunci ba. Ya ce babu laifi akan wannan, kuma yin sallah a bayan wannan daidai ne. Sa'annan kashi na biyu ya ce wanda kuma yake ainihin wato karantar ta, wato yake koyanta ko kuma yake karantar da ita domin ya yi hukunci da ita, wannan ina hukuncin shi? Amma fa ya yi imani da cewa haramun ne yin hukunci da duk wani abu wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ne ya saukar ba. To nan kuma shine sai ya zo yana tattauna wannan ainihin magana akan cewa wannan idan son zuciya ne ya ɗauke shi, sai a ɗauke shi ɗan son zuciya ne ko ɗan neman kuɗi ne ko kuma makamantan haka. Ya ce babu shakka wannan da shi da makamantan shi fasikai ne. Ya ce kuma za a iya cewa akwai kafirci da zalunci da fasikanci tattare da shi, amma ya ce ba kafirci mai fitarwa daga addini ba, kafirci da ake kira kufrun asghar da kuma zalunci asghar da fisq asghar, ma'ana la yukhrajuna bihi min da'iratil Islam, ba za a fitar da su daga gidan musulunci ba daga ainihin waɗannan ayyukan da suke ko makamantan haka. Sai ya ce wa hadha alqawl huwa al-ma'ruf bayna ahli al-ilmi, wannan magana ita ce aka sani a wurin malamai, wa huwa qawl Ibn Abbas wa Tawus wa Ata wa Mujahid wa jam'un min as-salaf wal khalaf, kama dhakarahu al-Hafiz Ibn Kathir wal Baghawi wal Qurtubi wa ghayruhum, wa dhakara ma'anahu al-Allamah Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitab as-salati. Sai ce wal Shaykh Abdul Latif Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah risala jayyida fi hadhihi al-mas'ala matbu'a. Gashi nan da ya kawo da ya tattauna mas'alar. Don haka za a yi photostat na wannan littafi insha Allahu ta'ala. Duk wanda yake jin wannan maganar to sai je ya samu ainihin wannan littafi ya karanta insha Allahu ta'ala. Gashi nan mallakan makarantar mu ne, komai daren dadewa insha Allah zaka iya aikowa ka samu kofi, domin yadda littafin yake haka yana nan haka cikakken shi a cikin mujalladan can na littafin Bin Baz. Gashi nan mujalladi 24 ne, fatoyin Bin Baz, to yana nan a ciki. Amma nan saboda an ware shi ne na musamman na ɗauko mana, zai fi sauƙin photostat. Don haka mutumin da ya je yana karatun law ba kafiri ba ne, mutumin da yake lecturing a law ba kafiri ba ne, har sai an dubi a matsayin shi na musulmi sai ce ya yarda cewa law ɗin nan ko civil ko commercial ko wace ce ita ce kaɗai dokar da ta dace, shari'ar musulunci ba ta dace ba, wannan ya zama kafiri. Kar ka taɓa cewa yau wannan musulmi zai faɗa haka, akwai masu faɗin haka. To wanda duk ya faɗi wannan ya zama kafiri. Sannan akwai wanda zai ce ya san cewa wannan doka ba daidai ba ce ya aiki da ita, amma shi yana karanta ne don ya san menene take ciki, kuma don ya san ya za a bullo waɗannan kafirai. Wannan ko ba kafiri ba ne, ba fasiki ba ne, bai da laifin komai, salin alin yake. Sannan kuma ina wanda yake karantawa da sanin ya san cewa haramun ne, amma yana ganin gaskiya ana samun kuɗi a abin nan, ana samun ɗaukaka, za a baka matsayi kaza, ma'ana shi ya yarda da haramcin abin amma neman duniya ya ja shi. To wannan shine za a kira shi fasiki, amma ba za a kira shi fasiki fasiki irin fasikancin da ake kafirta mutum da shi ba, ko zalunci zaluncin da ake kafirta mutum da shi, ko kafirci kafircin da ake kafirta mutum da shi. Waɗannan su ne tafsilin da ainihin malaman suka yi. Ina fata an gane. Sannan kar ku manta dama na ce a samu littattafai guda biyu da manyan malamai suka rubuta. Ɗaya malamin ina tsammanin a Sheikh Abdul Latif, shi ma cikin Ali Sheikh, ɗaya kuma a Sheikh Mashhur, shi kuma ya sa mishi Almahama fi Shari'atul Islamiyya. Duk suna nan muna da su a wannan makarantar. Wannan shine hakikanin al'amari insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
To za mu ci gaba. Ibnu Taimiyya yana kawo mana maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa game da siffofin Allah ko? Sai ce wa rawan Lalaka'i wal Baihaqi an Abdullahi ibn Mubarak anna rajulan qala lahu ya Aba Abdurrahman. Allalaka'i da Baihaqi suka ruwaito daga wani malami mai suna Abdullahi dan Mubarak. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, mun tattauna bayani akan shi a can baya. Ya ce anna rajulan qala lahu, wani mutum ne ya ce wa Ibn Mubarak, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, ala gafarta malam, inni akrahu sifa, ni fa ina kyamar magana game da siffofin Allah. Ana sifatar Rab, wato yana nufin siffar Ubangiji, ni ba ni son a rinka magana game da siffofin Ubangiji, ina kyama. Faqala lahu Abdullahi ibn Mubarak, sai Abdullahi dan Mubarak ya ce ana ashaddun nasi karahatan lidhalika, ni na fi kowa kyamar haka a cikin mutane, walakin to sai dai kuma idza nataqa alkitabu bi shay'in qulna bihi, ko muna kyamar abu idan Qur'ani ya faɗe shi to sai mu faɗi kamar yadda Qur'ani ya faɗi, wa idza ja'atil atharu bi shay'in jasarna alayhi, duk abin da hadisai suka zo da su sai mu bi ta kan waɗannan abu mu amince a kai. Daga jisru, jisru gada, to jasarna alaihi sai mu bi shi mu taka mun yadda da shi. Malam ya ce wani hau haza da ma dai maganganu makamantan waɗannan waɗanda aka ruwaito su daga al-Imam Lalaka'i. Arada Ibn al-Mubarak, Ibn Taymiyya ya ce abin da Ibn Mubarak yake nufi, ana anna nakrahu an nabtadi'a bi wasfillahi min zati anfusina, min zati anfusina, mu ma muna kyamar mu fara siffanta Allah ya zama mu da kanmu ne za mu kirkiro wannan siffa, hatta ya ji a bihil kitabu wal asar, har sai in littafi ne da hadisai suka zo da waɗannan siffofi sai mu magana a kansu. Warawa Abdullahi ibn Ahmada wa ghayruhu bi asanid sihah an Ibn al-Mubarak annahu qila lahu bimadha na'rifu rabbana. Abdullahi dan Ahmad ɗa ne ga Imamu Ahmad ibn Hanbali jama'a, da shi da wani shi sun ruwaito da isnadodi ingantattu daga Abdullahi dan Mubarak annahu qila lahu, aka ce da Ibn Mubarak, bimadha na'rifu rabbana, da yaya za mu gane Ubangijinmu, da ya za mu san Allah? Qala sai ya ce bi annahu fawqa samawatihi, za ku san shi ne da siffar kasantuwa yana sama da samman shi, ala arshihi, saman al'arshin shi, ba'inun min khalqihi, yayi nesa daga halittun shi. Wala naqulu kama taqulu al-jahamiyya, amma mu fa ba za mu faɗi irin yadda jahamawa ke faɗi ba, mu ce annahu hahuna fil ardi, Allah yana nan a ƙasa, haka jahamawa suke faɗi, to mu ba za mu faɗi haka ba. Wa haka za qala al-imam Ahmad wa ghayruhu, haka Imam Ahmad da shi da wani shi su ma duk haka suka faɗi. Jama'a kun gane? Ko kun fahimci Ibnu Taymiyya yana son ya nuna maka ne cewa malaman nan duk da kake jin sunan su a hadisi da fiqhu duk aqida su ɗaya. Ina fata an gane. Sai ya ce wa ghayruhu, haka nan wani malamin ma ya faɗi banda Imamu Ahmad. Warawa bi isnadin sahihin an Sulaiman ibn Harb, an Sulaiman ibn Harb al-Imam, ya ce har wa yau kuma Abdullahi dan gidan Imamu Ahmad ya ruwaito da isnadi ingantacce daga Sulaimanu dan Harb liman, wato wannan da aka fi sani al-Imam Sulaimanu dan Harb, ya ce sami'tu Hammad ibn Zaid, na ji malami na Hammadu dan Zaid, mun gabatar da tarihin shi a baya, malamin Abu Hanifa ne. Wa zakara haula'il jahamiyya, shi wannan malami ya ambaci waɗancan jahamawa, faqala sai ya ce inna ma yuhawiluna an yaqulu laysa fis sama'i shay'un. Ƙoƙarin da jahamawa suke shine su ce ba komai a sama. Tunda in suka ce dama wane ne a sama? Allah. To in suka ce Allah baya sama, to me suke nufi? So suke ce ba komai a sama din. Ko kun fahimta jama'a? Wannan magana gata a cikin sharhi malam ya ce wa qad naqala Ibn al-Qayyim an Shaykh al-Islam anna hadha alladhi kana yuhawilu al-jahmiyyah qawluhu qad sarraha bihi al-muta'akhiruna minhu. Ibn al-Qayyim ya ce malamin shi Ibn Taymiyyah ya ce wannan maganar da aka ce jahamawa na ƙoƙarin faɗinta amma suna kakkauce mata. Kun fahimta jama'a? Kun san yan bid'a a halin farko akwai maganganun da ba za su iya faɗi ba. To na bayan su in suka zo sun gawurta sai ku ga suna iya faɗi kai tsaye. Jahamawa a wancan lokaci sai su ce ba komai a sama. In aka ce ba komai a sama sai su ce ba komai a sama.
Sai su ƙi fito da ma'anar maganarsu. Sai Ibnu Qayyim ya ce, malami na Ibnu Taymiyya ya ce daga baya sun dawo suna faɗi ƙarara, ba'da an da'ufati sunna, bayan da sunna ta rauni. Ku duba da kyau ku gani jama'a, abinda 'yan Shi'a a Najeriya da ba sa iya faɗi, yan suna iya fitowa su faɗi. Duk wani wanda yake da mugunya aƙida, abinda da baya iya fitowa ya faɗi, yanzu yana iya fitowa. Me yasa? Saboda sunna ta yi rauni. Raunin sunna yana faruwa ne ta hanyar, na ɗaya, ahli sunna su daina karatun sunna a yadda ya kamata. Na biyu, su koma suna faɗa a tsakaninsu. Na uku, su koma ya zama sun shagaltu da duniya. Ahli sunna ba sa shagaltuwa da duniya, suna neman duniya ne don su taka ta ta biya musu buƙata su kai ga lahira, kamar yadda Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. A cikin abin da Allah ya baka a nan duniya, kai ƙoƙari ka nemi gidan lahira. To idan ya zama kana tara duniya ne don duniya, to za ka manta da sunna. To daga sanda kuka manta da sunna, daga lokacin ne kuma me zai biyo baya? Sai yan bid'a su taso. Ku duba da kyau ku gani, duk sanda ka tsaya ƙofar gidanka da makami kana gadi, barawo ko wucewa ba zai zo yi ba, da ya hange ka zai koma. Haka ne? Daga sanda ya ga cewa ka shiga ka kwanta, ya yi duk wata alama da za ta nuna ba kai bacci ba, sai ya gane ka yi bacci, me zai hana ba zai shiga gidanka ya sata ba? Saboda haka raunin ahli sunna shi yake sa 'yan bid'a su taso, abin da ba sa iya faɗi su faɗa. Ku dubi a da ahli sunna ne ke tara titi su tara kamar mutum 10,000 suna wa'azi, ba su nemi izinin DPO ba ko kwamishina ko wane ne, kuma shi kenan an yi wa'azin kuma an yi nasara kenan. Ya zama yanzu ahli sunna ba sa yin haka, 'yan bid'a ne yanzu har yanzu suka tado da wani abu da suke kiran shi maulidin zagaye. Duk garin da za su yi shi, mota ba za ta yi motsi ba, wani abu ba zai motsi ba. Me ya ja? Sai ahli sunna su koma su ga raunin da suka yi shi ya ja haka ta faru. Raunin nan kuma ya faru a da ahli sunna suna karatun sunna, suna karanta sunna, suna da ainihin muwala a tsakaninsu, suna ƙaunar junansu. Sannan ahli sunna a da duniya bata dame su ba. Yanzu a'a, malaman ahli sunna ne suke gogoriyan tara duniya. Malaman ahli sunna ne yanzu suke competition a tsakanin motoci. Sanda wane ya siyo mota, sai wane ya koma da tashi ya tafi ai mai kakara, sai a bashi wadda ta fita wancan. In ya shigo da ita, sai ɗalibai sai su fara labari, da sun fara labari shi kuma wancan sai kai tashi, sai ai mai kakara. Sai zama malaman ne ke gogoriyo akan duniya, ɗaliban ma sai suka taso suna gogoriyo akan duniya. A daidai wannan lokacin sai ya zama ɗaliban da malaman gaba ɗaya ba sunna ce ta dame su ba. Amma yanzu wacce mota ce ta fito a kasuwa, malam wane malamin mu shi ya fara hawanta, malamin ku yana hawa tsohuwar model ne, da labari ya kai mishi shi ma sai bugo ya taho Kaduna ko ya taho Kano, sai a zo a yi kakara, shi ma sai a ce ya zo da wadda ta ci uban taku. To ɗalibai suka koma suna haka, malaman su kuma ga yadda suke. A daidai wannan lokaci kafirai suna can suna haɗa ƙarfi, 'yan bidi'a suna yin taro laila nahari. Kun san cewa daga cikin gwamnonin Najeriya akwai gwamna ɗan bidi'a da ya ƙarfi, sai ya ce wa 'yan uwan shi 'yan bidi'a, ya ce zan karya muku ahli sunna, ya ce amma ku kwantar da hankalinku, ya ce duk abin da kuka gana ya hanyar karya su ce kar ku damu. Sai rinka ɗibo manya-manyan kwangiloli yana ba su, sai suka koma suna faɗa a tsakaninsu, har abin da ya tsoratan sai da ya faru, sai da wasu mutanen na suka ce ka ce za ka karya su, mun ga kuma kana ɗiban kwangiloli kana ba su, karyawa kenan. Ya ce karyawa kenan. Ya ce ku sa musu ido. Ana nan sai gashi ranar an ce an yi faɗa a masallacin ahli sunna, DPO ya yi kaza ya kaza. Sai gwamnan ya ce a wuce da magana ainihin can cibiyar mulkin jiha, kada a bata a local government ɗin. Shikenan yanzu a jihar gaba ɗaya ahli sunnan suna yamutse. Sai kira waɗannan ya taro da su, wannan fa yau wata guda kenan ba da nisa bane. Sai kira waɗannan ya taro da su ya ce to shikenan kun gani eh, to yanzu duk abin da za ku yi ba wanda zai ɗaga kai ya ji me kuke cewa, saboda suna can suna faɗa. Ya ce za mu ci gaba da jan shari'ar tasu, ana ɓata musu lokaci, ana ta ƙara jagwalgwala maganar har zuwa sanda za mu sauka. Kuma yanzu yake first tenuwa ya yi wa ahli sunna haka, sannan kuma ya yi aiki a jihar tashi ya yi ƙarfi, saboda haka akwai dukkanin yiwuwar kashi 90% na ƙuri'ar shi za a sawa. Ashe kun ga hanyoyin suna nan da yawa, kamar yadda wani ya taɓa faɗi da daɗewa cikinsu ya ce mutanen nan sun wulaƙanta mu, Sun kafirta malamanmu, sun zagi sarakunanmu, sun ce ba a iya ba. Ya ce in Allah so kan mutu sai na haɗa su faɗa. Bai kwanta ya mutu ba sai da ya haɗa faɗa. Kuma haɗa faɗan nan ta ina? Ta dukiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mal faqru akhsha alaikum, ya ce ba na ji muku tsoron talauci, ya ce ina ji muku tsoron dukiya ne ta zo tsakaninku kuna kashe junanku. Kun ji theory din. Dukiyar in ta faru, madadin ku ce to yanzu a tattara dukiyar nan a gina masallaci, a gina makaranta, a dawo a ci gaba da abin da ake yi, sai ku manta da masallacin da makarantar, sai ku koma ku tare a can. To da kun tare a can kuma fada zai faru. Amma in kuka taru kuka ce gaba ɗaya a har hada kuɗin a zo a gina masallaci, ba sauran fada. Amma aka ce wane zai gida, wane zai motoci, wane zai shaguna, wane zai kaza. Don haka ina so ku gane raunin sunna yana faruwa ne ta hanyoyi da yawa, amma waɗannan abubuwan yanzu su ne suka fi ƙarfi. Rashin karatun sunna da ahli sunna za su yi, shagaltuwa da duniya, sannan kuma da komawa suna hassada a tsakaninsu. Kana nan sai ka ji an ce malam wane cikin malamanku na ahli sunna an ɗauke shi an bashi principal. Bai kamata ka fahimci cewa shi aka ba mukami ba, kamata ya ka fahimci mu ne muka samu. Ba ku ganin kafirai da zaran an ce nasu zai zama kaza, da fa ba sa shiri da shi, yanzu sai su ce sun yi mai baptisma, sun yafe mai, ko matan shi nawa, ko baya zuwa coci, ko yana tsafi, shikenan sai su ce sun kewaye shi. Reverend Father da ya tsine wa wani ɗan siyasa jama'a a wata jiha a jihar nan, sai gashi yana jin wannan ɗan siyasan yau zai zama wani a jihar, wajen rantsar da shi kuma sai ga kujerar shi a zaune, amma kuma ya tsine mishi albarka a da. Don me? Don yana tsafi. Ɗan siyasa ne yake tsafi Kirista, sai Reverend Father ya mai wa'azi ya ƙi, sai Reverend ɗin ya mai baki ya tsine mai. Amma yau sai ji siyasar ta gawurta, zai zama kabirul ƙaumi, zai zama babba, sai kuma gashi wajen rantsar da shi. Yanzu matsala ta ƙare. Amma fa duk suna yin wannan ne dan ɗayan dalili biyu ko duka, don su taimaki addinin su, don kuma su rusa ku. Don haka ahalin sunna, ku yi haƙuri, ku daina jin haushin junanku. In ka ga Allah yau wani albarka a kasuwanci ko aikin gwamnati ko ilimi ko karatu, sai ka ɗauka wannan albarka ai taku ce, ba sharri ba ce gare ka don ba ta zo gidanku ba. A'a, ai ahli sunna ne dan uwanka, kai mishi fatan alheri. Kuma ma in kana da wata ajanda, ka je ka same shi cewa ranka ya daɗe Alhaji, ko ala gafata malam, ni ina ganin daga cikin abubuwan da ya kamata a idan a haɓaka wannan al'amari namu na sunna a yi kaza da kaza da kaza, don mu muna ganin wannan alherin ba kai Allah yake nufi kai kaɗai ba, dukkanmu ne. Amma sai ka koma kana sharri a kai, sharrin ka ba zai sa Allah ya tsayar da wannan albarkar ba, kuma ba zai sa Allah ya kwashe ta daga kan shi ya dawo da ita ba. Don haka ahli sunna, ku daina kin junanku, ku daina hasada. Kuma daga cikin malamai suka ce sirrin da za ka yi Allah ya ɗauke maka hasada shine waɗannan kalaƙin da za ka rinka karanta kana tofa an za ka kwanta. Annabi yana karanta qul huwallahu, falaki da nasi kafa uku uku, yana tofa yana shafawa duk jikin shi. Ibn al-Qayyim da yake babban malami ne arifi wajen sanin sirrori game da Alqur'ani, ya ce daga cikin wannan sirrin shine duk wata dauɗa da ƙazanta ta kafirci, munafunci, hasada, ƙiyayya, kana cewa Allah ya Allah na tofa waɗannan tsari, Allah ka wanke mun su. Ku yi haka ahli sunna, annabi yana yi duk dare sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimaka. To shine sai malam yake cewa abin da suke ƙoƙarin sai kenan, sai ce wanqaradal a'imma, a lokacin da ainihin sunna ta rauni kuma limamai suka kare, shikenan sai yan bid'a suka tayar. Malai ya ce ka karanta littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, shafi na 136. Muna nan da littafin a nan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai malai ya ce, wato ina karantowa a sharhi ne na Professor Tuwaijiri, ku saurara ku ji. Yace wa qala az-Zahabi ta'liqan ala hadha al-asr fi kitabihi al-Ulu. Zahabi da ya gama kawo wannan magana ta cewa sunna ta yi rauni, don haka 'yan bid'a suke iya faɗin abin da da ba sa iya faɗi, ko limamai sun ƙare, sai ce maqalatul salafi wa a'immati sunna bal was sahaba wallahu wa rasuluhu wal mu'minuna anna Allah fi sama. Maganar da salaf suke faɗi da limaman sunna, kai ya ce sahabbai ma, ya ce da Allah Maɗaukakin sarki da muminai da manzan shi gaba ɗaya cewa suke Allah a sama yake.
Wa anna Allah ala al'arshi, kuma Allah a saman al'arshi yake. Wa anna Allah fawqa samawatihi, kuma Allah yana sama da samman shi. Wa annahu yanzilu ila sama'i dunya, kuma yana sauka zuwa saman duniya. Wa hujjatuhum ala zalika, mecece madogarar Ahlus sunna akan haka? An-nusus wal athar, nassoshin Qur'ani da hadisai da kuma zantutukan da aka samo daga ainihin manyan malamai. Sai ce wa maqalatu mutaakhiril mutakallimina, amma maganar da su mutaakhiruna, wato waɗanda suke mu'amala da ilmul kalam da suka zo daga baya-baya, suka cewa suke annallaha ta'ala laysa fis sama'i, Allah ba a sama yake ba, wala alal arshi, kuma baya kan al'arshi, wala ala samawati, baya sama da sammai, wala fil ardi, baya ƙasa, wala dakhil al'alam, baya cikin duniya, wala kharij al'alam, baya wajen duniya, wala huwa ba'inun an khalqihi, bai nisa daga halittun shi ba, wala muttasilun bihim, kuma baya tare da su. Wa qalu, sai suka ce jami'u hadhihi al-ashiya, domin duk waɗannan siffofin gaba ɗaya sifatul ajsam, siffofi ne na jiki. Wallahu ta'ala munazzahun anil jismi, Allah kuwa ya tsarkaka daga jiki. Ban san ko kun sha jin suna faɗin irin wannan ba, ko Hausa daga cikin su ce Allah baya sama baya ƙasa, baya waje baya ciki, baya kudu baya arewa, baya gabas baya yamma. Ko kun taɓa jin wannan? To wannan aƙida ta ce jahamawa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sai mu koma cikin matani jama'a. Mala ya ce warawa ibn Abi Hatim fi kitabin Radd ala al-Jahamiyya. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya ruwaito a cikin littafin Ar-Radd ala al-Jahamiyya an Sa'id ibn Amir ad-Dubai, daga Sa'id dan Amir ad-Dubai, imami ahli al-Basra, shine limamin mutanen Basra, ilman a wajen ilmi, wa dinan da wajen bin addini, min shiyukhi Ahmad, daga cikin malaman Imam Ahmad bin Hanbali. Tabbijin annahu zakara indahu al-jahamiyya, ya ainihin wato ambaci jahamawa a wurin shi. Faqala, sai ya ce hum sharru qawlan min al hum ko sharrun qawlan min al-yahudi wan nasara. Aka ainihin wato ambaci jahamawa a wurin malamin Imamu Ahmad, sai ya ce waɗannan mutane sun fi sharrin ainihin magana, wato magana su ta fi sharri fiye da ta Yahuda da Nasara. Wa qad ijtama'a al-yahud wan nasara wa ahlul adyan ma'a al-muslimina ala anna Allah ala al-arshi. Domin ai da Yahudawa da Kiristoci da dukkan masu addinai gaba ɗaya waɗanda ba musulunci ba sun haɗu da musulmi gaba ɗaya kan cewa Allah a saman al'arshi yake. Wa qalu hum, amma su jahamawa suka ce laisa alaihi shay'un, babu abin da yake sama da al'arshi. Ko kuna ku me ce? Eh, laisa ala shay'in. To lallai dai kan gashi bari mu gani, bai ma ishara zuwa ga wannan nuskar ba. Laisa alaihi shay'un ya ce, su cewa suke babu komai akan al'arshi. In suka ce babu komai akan al'arshi, me suke nufi a fakaice? Babu Allah madaukakin sarki. Wa qala Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima imamul a'imma, Muhammad dan Ishaq dan Khuzaima limamin limamai ya ce man lam yaqul, wanda duk bai ce ba inna Allah fawqa samawatihi ala arshihi, Allah yana sama da samman shi akan al'arshin shi, ba'inun min khalqihi, kuma yayi nesa daga halittun shi, wajaba an yustataba, to wajibi ne a nemi ya tuba. Fa in taba, idan ya tuba to babu laifi, wa illa, idan ya ki tuba fa duribat unuquhu, sai a sari wuyan shi, thumma ulqiya ala mazbalatin, sannan sai a jefar da gawar shi a bola ko shara, la'alla ya ta'azza bi natnin rihihi ahlul qibla, saboda kada ainihin wato mutane musulmi masu fuskanta alƙibla su cutu da warin gawar shi, wala ahlul zimma, haka nan kafiran amana. Me yake nufi da almazbala? Ba wai shara irin wannan da kake gani ta cikin gari ba, shara ta can ta bayan gari, juji can bola inda ake zubar da bolar gari, wato ba za a rufe shi a makabarta ba, sai a je can bayan garin da ake tara sharar bayan gari a jefar da gawar shi. Mala ya ce zakarahu anhu al-Hakim bi isnadin sahihin. Al-Imam al-Hakim shine ya faɗi wannan magana Daga ainihin wato wannan malami Ibn Khuzaima da isnadi sahihi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Hakim mai suna Ma'rifatu Ulumil Hadith. وقد روى عبد الله بن أحمد عن عباد بن العوام الواسطي إمام أهل واسط من طبقة شيوخ الشافعي وأحمد قال عبد الله بن أحمد يا رويتو دغ عباد بن عوام الواسطي. Wannan malamin shine limamin musulmi da ke Wasit, min tabaqati shuyukh Shafi'i. Bari ku ji wani abu jama'a, malaman ahli sunna tun a dafa ba su taɓa ɗauko wannan manhajin da mutaakhiruna suka ɗauko ba. Wai in wani malami ya bayyana a gari kaza, wani ya bayyana a gari kaza, wai a ce su zo su haɗa ƙungiya wai don a rinka tafiya tare. Ba malamin salaf da ya taɓa yin haka. A'a, abinda kullun zaka ji shine wannan maganar, a gari kaza waye malamin su, to shine limamin su. Me yake nufi da limami? Shi ke jagorancin su akan karantar da su sunna da makamantan haka. A gari kaza kuma fa wane, a gari kaza kuma fa wane. Baya nuna wai sai an dawo an haɗe waɗannan malamai an ɗauki ɗaya an ce shine sarkin malamai. Ba a taɓa yin haka ba a cikin salaf. Kowane gari suna da nasu malami, shi yake limancin su akan me? Akan aƙida ta gari, Ƙur'ani da hadisi. Domin dama shugabancin da yake musu da menene? Da Ƙur'ani ne da hadisi. Shi ma wancan shugabancin da yake akan me? Ƙur'ani da hadisi. To wai su 'yan baya sai suke fahimta, to ai in wancan ya je yana karantarwa, wannan ya je yana karantarwa, to ai kenan yanzu kai ya rabu kenan. A'a, rabuwar kai shine wannan yana karantar da Ƙur'ani da sunna, wancan kuma yana sukar Alƙur'ani da sunna. Amma wancan yana karantar da aqidatul wasitiyya a gari kaza, wancan a can yana karantar da hamawiyya, wancan yana karantar da asfahaniya, wancan yana karantar da tahawiyya. Babu wani saɓani, domin waɗannan littafan dukkan su saƙo ɗaya suke faɗi, tare da cewa marubutansu daban-daban ne. Ƙarshe ran da aka haɗa ɗaliban sai a ga dukkan ma'arifar da waɗancan suke da ita, ita wannan suke da ita. Amma dan girman Allah, wannan yana karantar da aqidatu tahawiyya, wancan kuma ya je yana karantar da ɗariƙar Tijjaniya, kuma da nufin cewa ana tafe ne akan aƙida ahlus sunna. Ran da ɗaliban suka haɗu za su fahimci junansu? To an samu saɓani. Kun fahimci saɓani jama'a? An samu saɓani kenan. To amma ahlus sunna da suka kasa gane haka jama'a, wai sai suke fahimtar ai in ba a zo an kafa ƙungiya ɗaya ana tafiya ɗaya ba, sai a ce to ai kaga ba haɗin kai tafiya. Wai ya kamata ai malaman su rinka taruwa wuri guda suna tattaunawa, ai shine haɗin kai. A'a, haɗin kai ba haɗin kai ba, haɗuwar aƙida shine haɗuwar kai. Misali, tun da Bin Baz yake da Usaimin da Albani ba su taɓa haɗuwa cewa a zo a haɗu a kafa wata ƙungiya da za a tafi tare ba, amma zamani ɗaya suke. Amma abin mamaki sai ɗalibai sai su buga tambaya, Bin Baz ala gafata malam me zaka ce kaza? Sai ya ce kaza. Nasiruddin Al-Albani ala gafata malam me zaka ce kaza? Usaimin me zaka ce? Sai ka ce kaza. Suna garuruka mabambanta, amma sai a ji fatawar ta yi ɗaya. Daga baya da suka zo suka gama malanta su suka kwanta suka rasu, aka tattara maganganunsu, sai aka gano wasu wurare da suka yi saɓani duk gaba ɗaya saɓani ne na fahimta, ba saɓani ne na karo ba. Yayin da Albani zai ce kaza, sai Usaimin sai ce kaza, shi ko Bin Baz sai ce kaza. Sanda Albani yake faɗi ba yana faɗin cewa kaza sunna bane dan ya ji cewa Bin Baz ya ce biɗa. Iya abin da ya imani da shi ne yake faɗi. Don haka sai zama abin sha'awa, ɗalibansu duk ɗaya ne. Ɗaliban Bin Baz su ne ɗaliban Albani, su ne ɗaliban Usaimin, kuma ba su da saɓani a junansu, ba su da wata matsala. To amma a Najeriya kullum sai ga ana cewa wai to ya ba za a zo a tafi tare ba. Ga malamai kana ji na sunna, wannan yana gari kaza shi yake musu jagoranci, wannan yana gari kaza, wannan yana gari kaza. Jagorancin nan da suke, me suke karantar da su? Sunna suke karantar da su. Don haka ahalus sunna ku gane, ko da kun zo kun haɗu, idan har haɗuwa ce akan makirci, ba abin da za ta ƙara muku sai sharri.
Idan ku kuna mabambantan garuruka, amma kowa yana karantar da iya gaskiyar da yadda da ita, wallahi kanku a haɗe yake. Ya kamata ku gane wannan jama'a, domin kullum mutane sun kasa gane wannan haƙiƙar. Don haka wannan tunanin ya faɗo har masu da'awar salafiya. Yau fiye da shekara 10 aka tado cewa wai za a kafa majalisi na ainihin wato salafiya kaza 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 kaza. To shikenan majalisi sai juye sai zama ƙungiya. Daga ina wannan fikirar ta taso? Daga Kano. To wannan tafiyar tana nan a Kano sai ta fara cin junanta ita ita din, domin ta ɗauki sura ta ƙungiya. A cikin tafiyar ta salafiyun ɗin sai waɗannan na ganin su salafiya ne, amma ai wane da wane ba su karatu jami'ar islamiyya ba, ta ba su iya ba. Wane da wane da wane su kuma sun yi jami'ar islamiyya da su da su wane, to wane kuma ai kulliyatu shari'a yi, wane ai lugal Arabiya yi, mu ko ai hadisi muka yi, wane ai qur'ani yayi, dan me zai magana akan aqida? Wane ai da first class ya fita, wane ai da musharaka ya fita, wane da ya fita ai ma ya kasa yin masters. Sai ya zama wannan abin sai ya zo ya rarraba su. Ana nan sai sharrin 'yan siyasa sai ya zo, sai PDP ta janye wannan, ANPP ta janye waɗannan, sai suka koma kuma tsakaninsu suna wa junansu raddi. Saboda haka sai suka kasa gane asali dama ashe da ne kansu yake a haɗe. Don da da suke da'awar kowa yana anguwarsu, wannan ji labarin wannan ya faɗi kaza sai ji yana ƙaunar shi, in suka haɗu sai rungume shi. To ana zuwa aka haɗu wata rana sai wani gwamna ɗan siyasa sai ya kawo miliyan kaza sai ya ba su a dare guda. Sai suka rabu biyu, waɗannan suka ce za su karɓa, waɗannan suka ce ba za su karɓa ba. Tun daga ran nan har yau a cikin saɓani suke. Saboda haka jama'a ku kiyaye, manhajin da muke bi ba manhaji ne na cewa wai sai an zo an haɗu da ainihin jiki da jiki ne sannan ake tare ba. Aƙida in ta haɗu shine alherin da ake gani. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ci gaba da cewa min tabaqati shuyukh Shafi'i, shi wannan malami mai suna Abbad dan Awwam al-Wasiti aka ce shine limamin mutanen garin Wasit, yana daga cikin sa'o'in malaman Shafi'i wa Ahmad da Ahmad. Qala ya ce kallamtu Bishran al-Muraisi, na yi magana da Bishru al-Muraisi. To kun ji fa, kun ji bambancin waɗannan malaman da sauran. Su waɗannan malaman su sun haɗu da 'yan bidi'an ne waɗanda suke faɗan magana aƙida baki da baki. Haka a nan ƙasar jama'a, duk waɗannan da suke ƙirƙiro bidi'a jama'a, ba za mu ce alhamdulillah ba, sai mu ce masha Allah duk mun haɗu da su. Saboda haka daga bakinsu muka ji muguwa aƙidarsu, ba wai a ƙasar muka ji ba. Misali jama'a, yanzu ɗan gungun Usman ɗan gungun shi yake jagorancin da'awa ta mu'tazilanci a Najeriya, da'awar da ake cewa ainihin 'yan ƙalaƙato ko wai 'yan ƙur'aniyuna, a ce mace tana ainihin wato sallah, tana ainihin haila, to za ta yi sallah saboda ƙur'ani bai hana ba. A ce sallar juma'a babu dalilin da za a ce a yi ta sallah raka'a biyu, da dai duk makamantan ire-iren waɗannan. To yanzu ɗan gungun ɗin nan jama'a, idan ka je ka ji kaset ɗin shi a Nijar, idan ka ce wannan mashirmanci ne, sai a ce wannan ɗin, ka ce wannan mashirmanci ne, na zauna da shi ni da shi, sai a ce kai ka isa ka zauna da wannan? To waɗannan malaman su sun zauna da waɗanda suka ƙirƙiro bid'an ne, kamar yadda a yanzu a Najeriya misali, mu da su Zakzaky tare muke zama ana buga magana. Ba wai mun ji labarin Zakzaky ya zama ɗan shi'a ba ne, ba wai mun ji labarin Zakzaky wani mutum ne daga nesa ba. Amma in ka tafi wa'azi Gashuwa ko Potiskum, in kai magana sai ce kai ka isa ka ce ka taɓa magana da Zakzaky? Mu da muka je gidan sai da muka kwana 9 amma bai fito mun gan shi ba, kai ka isa? Ko kun fahimta jama'a? Idan muka zo muka ce Muhammad Yusuf fa ga aƙida shiga abubuwan da yake cewa, sai a ce kai ɗin, kai ka ma san Muhammad Yusuf tukuna? To waɗannan malaman gashi suna cewa, ya ce kallamtu Bishran, ni na yi magana da Bishir al-Muraisi, shi Bishir al-Muraisi ɗin wanda ya ƙirƙiro aƙidar, wa ashaba Bishir da almajiran shi, fara'aitu akhira kalamihim, sai na ga dai ƙarshen maganar su tika tika tik, yantahi ila an yaqulu laysa fi sama'i shay'un. Ƙarshe dai duk abin da suke so su ce shine babu komai a sama, suna son su kora Allah duk wata shan fanya da suke So suke daga ƙarshe kawai su ce Allah baya sama. Yanzu kun ga menene? Yanzu wanda bai zauna da su ba sai ce ai baka san Bishir bane, da ka zauna da Bishir da ka ji yadda Bishir yake. Shine malamin ya ce to ai na san shi, na zauna da shi. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi jama'a bari ku ji, shekaru 5 da fitinar su Muhammad Yusuf ta fara tasowa, wallahi sai da na je har garin da mahaifin shi ya fara zama yana wa'azin cewa boko kafirci ne, aka koro uban shi. Kuma na zauna da sarkin garin ne wanda yanzu da ya rasu aka naɗa sarki Abubakar, shine a garin Gashuwa, Abubakar Umar. To Umar Sulaiman wanda yanzu aka sa wani hostel gashi nan a ABU, Sulaiman Hall, wannan sarkin shine sarkin Gashuwa, dan boko ne a hannun Turawa ya karatu. Ya kasance yana ɗiban 'ya'yan talaka yana zubawa a boko. Baban Muhammad Yusuf sai zo ya fara cewa bokon nan kafirci ne, ka a sake a sa yara. Sai Sarki Umar ya kore shi daga Gashuwa. A lokacin ne ya dawo Ngazarma, ya zo ya zauna nan, ya haifi su Muhammad Yusuf. Ƙarshe 1980 aka kashe shi, ya zo daidai Rijiyar Zaki zai kawo Mai Tatsi ne ɗauki. To kun ga duk mutane da muka zo muna program a rediyo, wai sai suna mamaki, wai Albani yana Zaria yaushe ma? Sarkin Gashuwa na yanzu da na aika mai da kasusuwan da muka yi, da muka zo muka haɗu da shi a taro, sai ya ce Malam Albani kenan. Ya ce ashe shekarar nan da ka ɗauke ni bincike za ka tafi, ni ban sani ba. Dan yana darekta a Damaturu. Na je na same shi, na ce ina so ka kai ni wurin sarki, akwai wata hira da za mu yi da shi. Ya ce wanne sarki? Na ce babanmu. Ya ce ayi wannan ai mai sauƙi ne. Muka tafi kuwa, muka je muka tattauna. A lokacin da ake wannan gwagwarmayar da baban Muhammad Yusuf, shi sarkin da na yi hira da shi shine wazirin Gashuwa a lokacin. Don haka yana da kyakkyawar masaniyar me ya faru. Na je bani cikakken labari da tarihin. Wannan fa shine aikin da malaman hadisi suke tunda. To balle mu da muka zo bayan su, ba za mu kwaikwaye su ba? Ma'ana za ka faɗi labari ne kawai ka yanka da kato. Wai malaman ƙasar nan da yake sun zauna ne turus, yana jiran a kawo mai kaset. Idan ya ji kaset ɗin, daga nan ne zai ce na fa ji kaset ɗin nashi. Ku saurari wani kaset na Malam Ja'afar da ya a Bauchi akan su Muhammad Yusuf. Yana cikin bayanin sai wani ya ce wa Malam Ja'afar, ni ina ganin malam baka san Muhammad Yusuf bane. Sai Malam Ja'afar ya dariya ya ce a'a, kai ne dai baka san shi ba. Ya ce kai ka taba ganin shi? Ya ce a'a, ni a kaset nake jin shi. Ya ce to ni ya zauna gaba na ya karatu. Shine matsalar. So matsalar mutane shine wato su suna fassara kowa ne da yadda suke. Suna fassara kowa ne da yadda suke. Kai ka zauna ne turus, abin da ya zo maka na bayani ka samu, abin da bai zo ba fa kai ba za ka bi ba. Da hakan abu ya zo sai a ruɗe a kasa gane ina za a samu bayani a kai. Abin duk da ya kai ni nake wannan magana jama'a, gashi wannan malami ne daga cikin malaman farko yake cewa ya zauna da asalin Bishir. Bishir ɗin nan ba ku manta ba, shine ran nan muka kawo littafan nan guda biyu ba gashi. Muka ce gashi Imamu Darimi ya rubuta littafan nan, yayi raddi akai, gashi Raddul Imam Darimi Usman ibn Sa'id ala Bishr al-Muraisi al-Anid. Ya zauna da shi ne dan haka ya san shi, shine ya rubuta wannan raddin. Haka malaman hadisi waɗannan mutanen yan bid'a sun san su ne jama'a. Zaka ji suna magana su ce muna faɗin wannan magana muna shaidar da Allah ya tsaye da mu a dandalin alkiyama ya tuntuɓe mu ba ma tantama akai. Amma da yake masu sauraron sun saba ƙarya ko sun saba jin ƙarya, ta ce da Allah ka ji. Mutane ba su san shahadatullahi ta fi komai wahala ba. Duk abin da zaka ce a bari in an je lahira Allah ya bincike ni, ka gama ƙure magana faƙat. Saboda haka jama'a, yadda ake shine idan ɗan bid'a ya ƙirƙiro bid'a shi, kar ku bari ku ji labari. Ku yi ƙoƙari ku je ku zauna da shi. A 1985 wani cikin malaman ahlus sunna ya zo da wata aƙida ƙasar nan jama'a. Aka zo aka ce ya ce kaza, ya ce kaza, muka ce a kawo kaset, aka kawo kaset, muka ji. To sai zama yanzu za mu iya zuwa mu tunkare shi. Mun ji wani kaset kamar muryar ka ce tana cewa kaza da kaza, ya ce gaskiya ne. Menene hujjarka akan waɗannan abubuwan?
Ya kawo hujja, muka tattauna, muka tabbatar ba hujja ba ce, amma ya ƙi barin wannan aƙida, sai muka koma mu ne mishi raddi. Don haka har yau ba mu faɗi wata magana a kan shi wadda muka dawo daga baya muka ce jama'a, gaskiya magana da muka faɗi akan wani mun gane kuskure ce ba. Saboda research iri biyu ne a cikin aikin bincike: akwai field research, akwai kuma table research. Akwai research da zaka zauna akan tebur, shine kai ta jawo littattafan nan kana bincikar kaza. Akwai kuma research ɗin da zaka je ne fage da fage, ka zauna ka ji yaya tarihin abin yake. To malamai kuma suna baiwa wannan kima saboda wani lokacin yana baka abin da babu shi a littafi. Ko kun gane, jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malam yake cewa wa an Abdurrahman ibn Mahdi, ko haka ne? Daga Abdurrahman dan Mahdi, al-imam al-mashhur, limamin nan shahararre, annahu qala, cewa yayi shi: laysa fi ashabil ahwa'i sharrun min ashabi Jaham. Daga cikin duk mabiya son zuciya babu waɗanda suka fi ainihin wato sharri fiye da mabiya Jaham, wato Jahamawa. Yadruna ko yaduruna ala an yaquluna, ala an yaqulu, sai kaga suna kewaye kewaye akan su ce laysa fis sama'i shay'un, ai ako ara wallahi Allah yunakahu. Yace sai kaga suna ta kewayawa, suna ta kewayawa akan duk abin da suke so dai su ce shine me? Laisa fis sama'i shay. Duk inda suka kewaya suka kewayo, so suke su ce maka babu komai a sama. Sai ce ara wallahi, na rantse da Allah, ni ina ganin Allah yunakahu, kada auren musu da 'ya'ya, wala yuwarrasu, kada kuma a ba su gado idan wani nasu musulmi ya rasu. To kada auren musu yana nuna ba a yarda da musuluncinsu ba. Kada a ba su gado, to shi ya fi fito da magana karara, domin matuƙar mutum musulmi ne za a ba shi gado. Matuƙar aka ce ka a ba shi gado, to ba a yarda da imanin shi ba. To kun ga wannan maganar kuma ni ta taimake ni wajen in cewa ahalin sunna yanzu a Najeriya, wanda di ya zo zai auri yarka, ka tsaya ka yi bincike, abin da Bature yake cewa thorough research, ka tsaya ka yi zurfin bincike, ba don komai ba saboda irin waɗannan fagamniya da ke faruwa na aƙida. Wallahi al'azimi jama'a, za ku yi mamaki. Akwai wani littafi cikin littafanmu a makarantar nan, yanzu nan nake nazarin shi. In fa na so in taho da shi nan, za ma mu aje kwafi ɗaya nan. Yana tarihin malamai ne na hadisi tun daga da har yanzu. Dr. Rabi Abdulhadi Madkhal ya rubuta. Ana faɗin malaman Muqbil, Muqbil malamin nan na hadisi na ƙasar Yaman. Daga cikin malamai sai aka ce akwai Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, amma Albani ya bar lecturing a Jami'ar Islamiyya sannan Muqbil ya shigo ta. Don haka Muqbil bai samu ɗaukan karatu a gaban Nasiruddin Al-Albani a Jami'ar Islamiyya ba. Amma duk sanda Albani ya zo Madina, akwai majalisi da yake kullawa, Muqbil yana zuwa tare da shi da wasu waɗanda suke su ma ɗalibai ne salafiyuna. Sai Malam Rabi'u ya ce ko da ike yanzu wasu daga cikinsu da yawa sun koma sun zama 'yan ƙungiyar takfir, wato sun zama 'yan Boko Haram, don haka Muqbil ya fi kowa saninsu, yake tona asirinsu don tare suke. Kun ga maganar mu da nake faɗi ran nan cewa asalin dama daga irin wannan tafiyan ne wani sai ya zarɓaɓin fahimtar me ake nufi da wata magana. Misali, yanzu can baya da muka ji cewa mutumin da aka ji shi da wannan aƙida ita ce me a datse wuyan shi, a je a jefar da gawar shi a juji. To me ake ce maka? Wannan hukunci ne. To implementation na hukuncin fa, zartar da hukuncin fa, to wani abu ne kuma daban. To yanzu da zaran ya ji wani ya faɗi haka, in yi yunkurin ya kashe shi, in ka ce a'a, ai ga matakai da ya kamata, sai ce ai kai ka faɗa mana hukuncin, don haka yanzu ka zama matsoraci, ba da gaske kake ba a shi. Ko kun fahimta jama'a? Akwai kuskure a wajen fahimta. To gashi yake cewa za ka ga suna ta kewaye kewaye, ba sa son su ce ainihin Allah a sama yake, so suke su ce ba komai a sama. Warawa Abdurrahman ibn Abi Hatim fi kitabin Raddi ala al-Jahmiyya. Malam Abdurrahman dan Abi Hatim ya ruwaito a cikin littafin Raddi ga Jahamawa. An ina son ku gane fa wannan littafin jama'a, littafi mai wannan sunan ya fi guda 50 a musulunci. Yanzu nan gabana wani littafin ne, Ar-Raddu alal Jahamiyya, amma na Darimi ne, kun gan shi. Nan ga wani shi ma can na Imam al-Bukhari ne, Ar-Raddu alal Jahamiyya.
Gashi na Imam Bukhari yana nan muna da shi. Ma'ana littattafan, karka ji ar-raddu alal jahmiyya, malamai da dama sun yi musu raddi. Ar-raddu alal jahmiyya, Darimi yayi, Bukhari yayi, Ibnu Manda yayi, Imamu Ahmad yayi. Gashi kuma kana jin Abdurrahman dan Abi Hatim shi ma ya ruwaito a cikin wannan littafin, an Abdurrahman ibn Mahdi, daga Abdurrahman dan Mahdi, qala Abdurrahman yace ashabu Jaham, mabiyan Jaham, yuriduna an yaqulu, so suke su ce inna Allah lam yukallim Musa, Allah bai taɓa magana da Annabi Musa ba. Wa yuriduna an yaqulu, kuma so suke su ce laysa fis sama'i shay'un, babu komai a sama. Wa inna Allah laysa 'ala al-arsh, so suke su ce Allah baya saman al'arshi. Ara, ni ina ganin an yustatabu, a nemi su tuba kafin a hukunta su. Fa in tabu, in suka tuba to sun zama ƴan uwanmu musulmi Ahlus sunna. Wa illa, in kuwa suka kifa, qutilu, to sai a kama su a kashe su. To sai ku dawo magana mu na karanta jiya. Maganar ita ce, kun ji wani alkali salafi da ya kama wani ya ɗaure shi akan me? Wannan mutum ya ce Allah ba a sama yake ba. Da aka fito da mutumin ana ai wannan ana ganin ya tuba, da ya jaraba shi ya ce ka yadda Allah akan al'arshi yake? Ya ce eh. Sama da halittun shi yayi nisa daga gare su? Sai ya shiru, ya ce bai tuba ba, kuma da shi. Yanzu mai wannan magana take nufi? Dole ne a samu ahalus sunna a cikin system na gudanar da mulki. Don haka daga cikin aikin da ahalus sunna za su yi wajen yada wannan da'awa, na ɗaya magana da muka faɗi da su, wannan da'awa dole a zo ana karanta ta da turanci yadda ake bayaninta da larabci, domin waɗanda ba Hausawa ba a tafi tare da su. Na biyu, Hausawan da suke sun fi fahimtar turanci fiye da Hausa saboda sun daɗe a cikin rayuwar boko, akwai su da yawa da yawa. Yau akwai Hausawan da in ka zo kana turanci sun fi fahimtar ka fiye da abin da kake cewa da ainihin Hausa, Hausawa ne kuma. Sannan na uku fa, domin yau kusan duk wani da zaka samu akan wata kujera ta mulki ko ta sarauta da zaka same shi yana jin turanci. To ina ba da shawara, wannan mataki ne na farko. Duk waɗanda ke jin turanci jama'a su samu wani yanki na lokutansu suna darussa da turanci. Na biyu, gidajen sarakuna, mataye da 'ya'yan sarakuna a rinka aika musu da kasusuwa da DVD da sidina. Sannan na uku, don yaɗuwar wannan aƙida da manufarta, a rinka zuwa ana yin majigi a ƙauyuka da anguwanni. Yanzu majigi ya fi komai sauƙi. Za ku tafi ne kawai da projector. In kuka je da projector kuka haɗa shi da video machine ko DVD, shikenan kuka samu farin kyalle a bango kawai sai ku haska da janareton ku I pass my neighbor. Duka duka naira 50,000 za ta yi aikin. Generator I pass my neighbor 13,000 ne. Sannan sai me? Sai projector, ana samun hannu 15,000, 20,000. To sannan sai me? DVD machine naira 5,000, hannu 3,000 akwai. Shikenan fa, sai kyalle da za ku samu, kuka sami yadi 20 kuka hada, kuka je kuka kafa kusa, kuka ce yau za a yi majigi, ku je ku tara yaran anguwa su taru. Kuna ganin wai abin ba zai tasiri ba. Ku harba musu hoton malamin a bango su gani, a ce gashi nan mai wa'azi ne a jikin bango. Wani ya zo kallon technology ne, daga nan zai zama ahlus sunna. To sa'an nan ku rinka rarraba kasusuwa, ku rinka rarraba su, ku rinka buga littattafai, pamphlets, kuna rabawa. Saboda wannan al'amarin mu yana da sauƙi a musulunci. Za ka je ka raba musu ne saboda mai? Saboda gaskiya ce kake raba musu. Baka da shakka wani ya raddi din mana, ba abin da ya shafe ka. Sannan sai a wuraren ayyukan hajji. Jama'a, ba rafa wata muguwar aƙida ta so ta bullo a cikin alhazai. Za ku yi mamakin shugaban alhazai na wata jiha fa, ɗan boko ne, amma abin da yake ce mu ne, ya ce malam, bana akwai aiki a kanku, don ga wata aƙida za ta bayyana kuma ku muke sa ran ku tare mana ita. Ma'ana idan ba ma zuwa aikin hajji domin da'awa akwai matsala, domin nan ne zaka ga mutum ya kwana 3 baya komai saboda ya je ibada. In ka zauna za ka karantar da shi zai saurare ka.
Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To lallai ne, dole ne a ga an yaɗa waɗannan abubuwa. Wa anil Asma'i, babban malamin harshen Larabci kuwa mai suna al-Imamul Allamatul Asma'i, asalin sunan shi Abdulmalik dan Quraib dan Abdulmalik dan Aliyu dan Asma al-Asma'i. Kun ji asalin kakan baban shi shine Asma'u ɗin. Shi sunan shi Abdulmalik, sunan baban shi Quraib, sunan kakan shi Abdulmalik, sunan baban kakan shi Ali, sunan kakan kakan shi Asma, shine ake ce mishi al-Asma'i al-Basri, mutumin ƙasar Basra. Babban malami ne masani game da ainihin harshe na Larabci. Hatta Imamu Ahmad ma ya yabe shi. Imamu Zahabi da kanshi cewa ya al-Imamu al-Allama al-Hafizu Hujjatul Adab, ya ce mai lisanul Arab. Shi kanshi Asma'i ya ce lisanul Arab ne, harshen Larabawa ne ko harshen Larabci ne. To Asma'i ya ce, kala ya ce, kadimat imra'atu Jaham, matar Jaham ta iso, fa nazalat dabbaghin, sai ta sauka ad-dabbaghin. Gashi ya ce nisbatun ila dabbaga aljulud, asluha dabbaga yadbughu ko dabghan wa dibagan wa dibagu sahibul hirfa. Ma'ana sai ta sauka wurin masu jima, an san majema ko masu gyara fata. Fa nazalat ad-dabbaghina fa qala rajulun indaha Allahu ala arshihi. Matar Jahamu dan Safwan, shugaban wannan ƙungiya da ke cewa Allah ba a sama yake ba, sai ta je bakunta, sai ta sauka wurin wasu majema. Sai wani mutum ya ce Allah yana saman al'arshi. Faƙalar sai ta ce mahdudun ala mahdudin, yanzu kana nufin kenan ka iyakance wa Allah akan wata iyaka daban? Qala al-Asma'i, sai Asma'i ya ce kafiratun bi hadhihi al-maqala, ta zama kafira tunda ta faɗi wannan magana. Ma'ana idan aka ce Allah na sama, idan ka ce yanzu ka yi wa Allah wuri kenan, to ka zama kafiri. Amma wannan kalma gashi ita suke faɗi, ce yanzu da ka ce Allah yana sama, yanzu ka yi wa Allah wuri kenan, ka iyakance wa Allah cewa a wuri kaza yake. Imamul Asma'i ya ce wannan maganar kafirci ce. Wa an Asim ibn Ali ibn Asim, Sheikh Ahmad wal Bukhari wa tabaqatihima. Asim dan Aliyu dan Asim malamin Imamu Ahmad ne da Bukhari da kuma sa'o'insu. Kala ya ce nazartu jahamiyan, na yi muqabala da wani bajahame, fata bayyana min kalamihi annahu la yu'minu anna Allah anna fis sama'i rabban. Sai al'amari ya bayyana a cikin maganganun shi cewa wannan bajahame bai yadda cewa a sama akwai ubangiji ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Warawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito ya ce haddathana Surayj ibn Nu'man qala sami'tu Abdullah ibn Nafi' as-Sa'igh ko qala sami'tu Malik ibn Anas yaqulu, Malik dan Anas, Imamu Malik mai shugaban Malikawa, ya ce Allahu fis sama'i, Allah na sama, wa ilmuhu fi kulli makanin, amma ilimin shi na ko'ina, la ya khalu min ilmihi makanun, babu wani wuri wanda babu ilimin Allah a wurin, amma shi Allah yana sama. Yanzu mai risala da ya faɗi wannan magana ashe ya yi daidai da Imamu Malik ne. Wannan magana kuma tana nan a cikin littafin As-Sunna, ɗan gidan Imamu Ahmad Abdullahi shine ya ruwaito ta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce khilafatu Abi Bakrin haqqun, khalifancin Abubakar gaskiya ne, qadaha Allahu fi sama'ihi, Allah ne ya hukunta ta tun a saman shi, wa jama'a alaihi quluba ibadihi, kuma ya tattara zukatan bayin shi akan wannan khalifanci. Me yasa Ibnu Taymiyya ya kawo mana ainihin wato wannan maganar? Ya kawo ta ne don ya tabbatar da cewa qadaha fi sama'ihi, Allah a saman shi ya hukunta wannan khalifanci na Abubakar, sannan kuma zukatan mumine suka haɗu a kanta. Ina so mu yi amfani da wannan damar mu ɗan tsaya mu ɗan tattauna wannan matsalar jama'a. Yanzu kun ga Imamu Shafi'i me yake so ya nuna maka? Ko da baka yadda da khalifancin Abubakar ba a sadda aka naɗa shi, to amma abu ya riga ya faru, to me ya kamata? Sai ka karɓi abin da Allah ya tsara sai a ci gaba.
Amma ɗan Shi'a sai ce a'a. Don haka har ya zama alama ta farko da ake gane mutum ɗan Shi'a ne, kana haɗuwa da shi ya yi ƙoƙarin rugurguza khalifancin Abubakar, ya tabbatar maka da khalifancin Aliyu. Jama'a, misali yanzu kowa ya san abin da ya faru June 12 ko? June 12 na marigayi Abiola ko da shi da IBB. To yanzu idan ka ce ai Abiola ne shugaban ƙasa, a'a, Abiola was having the mandate, amma the power fa was not with him. To power ita ce ake considering. Me ake nufi da power? Ita ce mulkin. An rantsar da shi, an bashi? A'a, to bai samu power ba, amma ƙuri'a fa ya samu. Saboda haka ƙaddara Aliyu ne kake ganin ya dace, shi ka sa wa ƙuri'a. To amma who holds the power? Who held the power? Wane ne ya riƙe ƙarfin mulkin? Abubakar. To haka kuma aka tafi har lokacin da Aliyu ya zo ya zama. Amma ɗan Shi'a irin Khomeini sai ya ce daga sadda Annabi ya rasu har zuwa lokacin da aka kashe Usman, musulmi sun zauna shiru ne ba tare da khalifa ba duk duniya. Sai ran da aka rantsar da Aliyu, to daga ran nan ne musulmi suka samu khalifa. Kuma wannan magana duk ɗan Shi'a ko bai faɗe ta ba ya yarda da ita. Dan in ka tashi zai ce maka bayan Annabi sai wa? Sai ce maka sai Abubakar. Bayan Annabi sai ce maka sai Aliyu. To waɗannan lokuta fa sai ce ai gwamnati ne na murɗiya, don haka ba a yarda da su ba. Ahalus sunna kuwa suka ce ko da gwamnati ta hau ta zama ta murɗiya ce, amma ta riga ta faru, in kuka zuwa tarihi dole ku ƙirga ta. Yanzu ba gwamnatin murɗiya ba, gwamnati ma interim government, irin gwamnatin Shonekan. Za ka zo mulkin Najeriya ne ka ce baka san wani Shonekan ba? Ka zo ka ce to ai ba wanda ya zaɓai, sannan shi kuma ba inda ya juyin mulki. Amma almuhimmu a wannan lokaci waye ya riƙe ƙasar a matsayin shugaba? Don haka ba yadda ka iya da shi. Ma'ana yanzu ahalus sunna suna ɗaukan hukuncin Allah ko da ba haka suka so ba. Haka ya kamata. Domin me? La radda li qada'ihi. Abinda Allah ya hukunta ba wanda. Yanzu jama'a, ya za ka yi a cikin tarihin musulunci ka iya cire shekara 2 na khalifancin Abubakar da shekara 10 na khalifancin Umar da kuma shekaru 10 ko shekara 12 na khalifancin Sayyidina Uthman, shekara 10, ma'ana shekaru 22, ka ce waɗannan shekaru duk an zauna ne zaman banza, babu khalifanci. Kuma 'yan shi'an nan fa su suke cewa bai kamata a ce duniya ta zauna kwana ɗaya babu khalifa ba. In ka ce a yau waye khalifan ku, sai su ce yana cikin sirdabu Samira, yana cikin rami a Samira. Yanzu nan bai kamata a zauna a yanzu babu khalifa ba, amma ya kamata zamanin su Sayyidina Ali su koma su zauna ba su da khalifa. Saboda haka jama'a, abin da yasa nake wannan maganar, magana ce ta kama. Shafi'i ne yake cewa khalifancin Abubakar hukunci ne da Allah ya riga hukunta shi a sama. Sannan to ga magana ta gaba, ya ce wa jama'a alaihi quluba ibadihi, ya tattara mishi kuma zukatan bayan shi ya haɗa su akai. Kun ji maganar da muke maku shekaran jiya a karatun nan na ƙasar 22, cewa da Abubakar ya zama khalifa dukkan musulmi gaba ɗaya sun tattaru sun bi shi. Wannan magana da suke cewa wai an je ana ta jayayya a wajen rumfar Saƙifa, ƙarya ne fa. Riwayoyi ne na ƙarya wanda Ibnu Jarir Tabari ya ruwaito su dan ya bayyana ƙaryarsu. Amma ingantacciyar riwayar zaman Saƙifa fa bai wuce minti 5 ba zuwa minti 10, domin duka duka magana ba ta wuce rabin shafi da kwata ba Imam Bukhari ya ruwaito ta. Amma an ka je ka samu tarihin a ƙaryar, sai ka ji kamar an zauna ne an yi taro tsakar dare yayi, an kwanta, an je an dawo, an yi asuba, an je an yi azahar, sai ga labarin sun tsawaita maka shi. Me yasa? Saboda makaryata ne suka ruwaito. Don haka khalifancin Abubakar gaskiya ne. Wannan shine ya haɗa 'yan Shi'a faɗa da ainihin wani malami na Shi'a a Iran, Musa al-Musawi, mai littafin Ash-Shi'atu wat Tashih.
Ya ce ba shakka mu shi'awa ne, ya ce kuma mu muna daga cikin musawa, ma'ana salsala su ɗaya da Khomeini. Ya ce amma kuma mu Allah ba zai hukunci mu ce ba mu karɓa ba. Ya ce gaskiya Aliyu muka fi so ya zama khalifa, to amma Allah ya tsara cewa Abubakar ne mun karɓa, Allah ya tsara cewa Umar ne mun karɓa, Allah ya tsara cewa Usmanu ne mun karɓa. Daga baya Allah ya kaɗo mana ita yadda muke so, to abu ya mana daidai. Amma ya ce ba ma jayayya da ainihin abin nan da Allah ya tsara. Sai ta kawo littattafai nasu na magabata, ya ce kuma duk magabatanmu haka suke. Ya ce amma daga baya ne maƙiyanmu suka shigo suka gurɓata mana aƙida. Kun san da ya rubuta littafin me suka ce? Sai Khomeini ya ce ai Fahad ne ya bashi ai kuɗi aka bashi ya haka. Ku karanta shi, ya faɗa haka a cikin wancan littafi Lillahi summa littarikh. Lillahi summa littarikh. Ya ce muna rubuta tarihin gaskiya ne saboda Allah, ya ce saboda kuma ba za ka iya canza tarihi ba. Yanzu jama'a ku gaya min, wannan karatun da muke yana cikin tarihinmu. Ka gaya min yanzu yadda za mu iya canza wannan abu. Yanzu waɗannan abubuwan duk da ke faruwa ɓangare ne cikin tarihinmu. To tarihi ko ka faɗe shi dan Allah ko kuma ka faɗe shi dan shi tarihin haka yake, dan in baka faɗa ba zai bayyana. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa yayi littafin ya ce mishi Lillahi summa litarikh. To ya kamata duk ahli sunna samu wannan littafin Lillahi summa litarikh, domin shekaru 3 da suka wuce sai da 'yan shi'a na Iran da wasu ƙasashe a Makka sai da suka kai ƙara akan cewa an zo ana raba littafin. Yan uwa ahli sunna ne suka sa aka je aka bugo littafin a ƙasar Masar. Shi ne yasa kuka ga yanzu littafin ya yadu. Aka tafi da shi wurin aikin hajji aka yi tarabawa, aka yi tarabawa. To duk ire-iren waɗannan littafan ya kamata a zauna a yi fassara su. Mu dai abin da muka yi don mu sauƙaƙe shine mun ɗora su akan intanet. Yanzu kana duba www.fnoor.com za ka samu waɗannan littafan gaba ɗaya duka kwashe su kyauta kuma. Sannan kuma duk wata muƙabala da aka yi jama'a yanzu mun gama saka ta akan ainihin abin nan, akan wannan website ɗin. Za ka ji ta, amma kana so akwai inda za ka ga video clip ɗinta. Manya-manyan muƙabaloli da aka yi da manya-manyan 'yan shi'a na duniya irin su Kazwini da sauransu, aka ƙure su suka kunyata, tashar ainihin Mustaqilla ta rinƙa sawa. Duk waɗannan mun ɗibe su an zuba su akan intanet jama'a. Wannan shine ɗan abin da za mu iya yi. Ya rage fassara waɗannan littafan kuma ana samun ɗaiɗaiku yanzu jama'a ana ta ƙoƙarin haka. Domin jama'a waɗannan littattafan ba su Ibnu Taymiyya su rubuta mana yanzu muna amfanuwa ba, mu ma dole mu rubuta 'yan baya su su amfana. Allah ya taimaka. To mala yake cewa wa fi sahihi, daga cikin aini wato a cikin Sahihul Bukhari, an Anas, daga ainihin Anas, Allah madaukakin, an Anas bin Malik qala, Anas dan Malik ya ce kanat Zainabu, Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta kasance taftakhiru ala azwajin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tana yi wa matan annabi alfahari, taqulu tana cewa zawwaja kunna ahali kunna, iyayenku da kakanninku da ƴan uwanku danginku su suka aurar da ku ga manzon Allah. Wa zawwajanillahu min fawqi sab'i samawati, ni kuwa Allah madaukakin sarki ya ɗaura min aure ne da annabi daga sama da sammai bakwai. A ina muka ji haka? Falamma qada zaidun minha watara zawwajnakaha. Dan haka ba wani limamin juma'a ko limamin anguwa, Allah da kanshi ya ɗaura wa Zainabu aure daga saman bakwai. Hadisin yana nan cikin Sahihul Bukhari, kuma ga ayar a cikin Ahzab ta 37. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Mala ya ce wa hadha qawlu wa hadha mislu qawli Shafi'i. Kun ga wannan magana ta soke kama da maganar Shafi'i. Maganar Shafi'i ma ba ya ce Allah ya hukunta khalifancin Abubakar a saman sammai bakwai ba? To wannan ma gashi ta ce ku dukkan ku a gidajen ku aka daura aure naku, an daura shi ne a sama da sammai bakwai. Yanzu Zainab tana cewa Allah yana ina kenan? Yana sama. Wa qissatu Abi Yusuf sahibi Abi Hanifa mashhuratun fi istitabati Bishr al-Muraisi. Sannan malam kuma ya ce ai kissan nan ma wadda ta faru da almajirin ainihin Abu Hanifa mai suna Abu Yusuf, shahararriyar kisa ce game da neman Bishir al-Muraisi ya tuba, hatta haraba minhu, har ya gudu daga wannan malami mai suna Abu Yusuf, lamma ankara sifat.
Yayin da ya inkarin siffofin Allah, wa azhara qawla jahamin, ya je ya ci gaba da bayyana ainihin wato aqida ta ainihin wato Jaham. Qad zakara Ibn Abi Hatim wa ghayruhu, ya ce al-Imam Ibn Abi Hatim da shi da ainihin wani shi sun ambaci wannan kissa. Jama'a, ku dan yi hakurin karanto mana wannan kissa dan mu ji ta. Yanzu mala ya dan ba mu kanunta ne. Yadda kissar ta zo, ta zo a cikin littafin Al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na al-Imam az-Zahabi a shafi na 112. Hakanan Ibnu Abi Hatim ya ruwaito ta, ya ce: حدثنا الحسن بن علي بن مهران حدثنا بشر بن موسى الخفاف قال جاء بشر ابن الوليد الكندي إلى القاضي أبي يوسف. بشر المريسي يا بشر دان ainihin Walid al-Kindi ya zo wurin alkali Abu Yusuf. Faƙala lahu, sai ya ce da ni: tanhani anil kalam, ran alkali ya daɗe, ni mai wa'azi ne, ni malami ne, ina wa'azi ka hana ni. Wa Bishirun almuraisi wa Ali al-Ahwal wa fulanun yatakallamuna, amma kuma ka bar Bishir da Ali al-Ahwal da wane da wane su kuma suna ta wa'azi, suna ta yada nasu aƙidojin, amma ni kuma kaya amfani da ƙarfin alƙalanci ka hana ni. Qala, sai ya ce da shi, alƙali Abu Yusuf kenan ya ce da shi: wa ma yaquluna, su a wurin nasu wa'azin me suke cewa? Qala, sai ya ce: yaquluna, cewa suke, Allahu fi kulli makani, cewa suke Allah na ko ina. Faqala Abu Yusuf, sai Abu Yusuf alqadi ya ce: alayya bihim, aje a kawo mini su. Fantahau ilaihi, sai aka je aka kawo su. Wa qad qama Bishrun faji'a bi Ali al-Ahwal wa bil akhar shaykhun. Faqala Abu Yusuf wa nazara ila shaykh: laula anna fika mawdi'a adabin la awqa'tuka. Fa amara bihi ila al-habas wa duriba al-Ahwal wa tuwifa bihi. Kun ji yadda kissa take. Da aka zo da ainihin wato su waɗannan mutane guda uku baki ɗaya, shine fantahau ilaihi, da suka iso gare shi, wa qad qama Bishrun, shi Bishir ya tsaya bai zo ba, shine ma'anar da aka faɗi a can ba, ya gudu. Faji'a bi Aliyin al-Ahwal, sai aka zo da Aliyu al-Ahwal, shi ɗayan da aka faɗi. Wa bil akhar, shi kuma ɗayan da ba ambaci sunan shi ba tun farko, sai aka zo da shi, shaykhun, ya manyanta. Faqala Abu Yusuf wa nazara ila shaykh, da Abu Yusuf ya dubi wannan tsohon, ya dube shi, sai ya ce: kai co, laula anna fika mawdi'a adabin, ba dan a jikinka akwai abin da ya kamata in girmama ba, furfura yake ishara, la auqa'atuka, da na doke ka. Fa amara bihi ila al-habs, shi ce ku je ku rufe shi. Wa duriba al-ahwal, amma shi al-ahwal wancan da yake matashi ne fa, sai yasa aka da kai, wa tuwifa bihi, kuma aka kewaya da shi duk gari aka gan shi. Shi ko Bishir fa sai ya tsaya can ya gudu da ya ji ana neman shi. Ka ji yadda kissar take. Jama'a, kun ji wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sai ya ce: wa qala Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Zamani, babban malami mai suna baban Abdullahi Muhammad dan Abdullahi dan Abi Zamani. Wannan babban malami ne jama'a. Muna nan da wasu manya-manyan littattafai nashi a makarantar nan. Muna da tafsirin shi, yana da tafsiri. Sannan muna da littafin Muntakhabul Ahkam, littafi ne na fiqhu. Bar ku ji abin da ya ce. Al-imam al-mashhur, ɗaya daga cikin shahararrun malamai ne, limamai, min a'immatil malikiya, daga cikin malaman malikiya, fi kitabihi allazi sannafahu fi usulis sunna, a cikin littafin shi da ya rubuta, wanda littafin nashi ainihin wato littafi ne a abin nan akan aqida, akan usulus sunna. Qala fihi, ga abin da ya faɗi a cikin littafin, ya ce: babul imani bil arshi, babin da ke bayani akan yadda da al'arshi. Jama'a, kun ga wani tsohon littafi da muke da shi a makarantar nan. Wannan littafin ya tattara duk waɗannan littafan, kusan littattafai 50 ne a nan a haɗe. ‘Yan ƙanana ƙananan littafan nan da kake jin Ibnu Taymiyya na hujja da su, shine aka samu wani malami ya rubuta, haɗa su, ya ce Aqaidu A'immati Salaf. Gashi ne ya ce: tatadammanu aqidatal Imam Ahmad wa Sufyan al-Thawri wal Humaydi wa Abdul Ghani wa Ibn Abi Zaid wa Ibn Qudama. Ya tattara su baki ɗaya da wasu 'yan ƙanana ƙanana ƙanana, wani littafin ma shafi 2 ne. Di ya haɗa ya tattara su a nan gasu.
To a cikin ire-iren waɗannan littafan in ka zauna kana karantawa sai ka ga daga ƙarshe aƙidar malaman musulunci gaba ɗayanta guda ɗaya ce. Shine abin da wannan ya faɗi shi wancan yake faɗi, shi wancan yake faɗi, shine maganar da muka faɗi. Amma ba a taɓa ruwaito cewa sun kafa ƙungiya ne guda ɗaya ba, saboda dukkan su kowa ya karanci gaskiya, san gaskiya ne, saboda haka kawai ita yake karantarwa. Saboda ba ku ji ba jama'a, daga sanda fa malamai suka ce za su shagaltu da siyasar addini ko ta rayuwa, to daga lokacin za su samu matsala. Ma'anar shagaltuwa shine me? Yanzu kun kafa ƙungiya, to wane shine shugaban ƙungiya, wane dan malikin malamai, wane shine sakataren ƙungiya, wane shine ma'aji, wane shine kaza. To yanzu kun fara shiga harkokin siyasa kenan. Shine in 'yan siyasan na gaske suka zo sai su yi muku makaru. Ma'ajinku kuna nan kuna cewa ya saci 30,000, sai su ɗauki miliyan 20 su bashi, sai mayan muku da nawa kuɗinku, sannan ba za ku sake zama lafiya da shi ba. Nan dai dama kuɗin da kuka ce ya ci to ya mayar. Haka ne ko ba haka ba? Sannan ku gan shi yana hawa katuwan motar da yake ba ku da kuɗinta kuma ba ku da yadda za ku yi da shi. In kuma kuka ce kun sauke shi sai a yi muku makirci, duk sai a kama shugabannin ƙungiyar sai a je a rufe. Bayan kwana biyu sai a ce to yanzu ma'aji za a naɗa shi ne shugaba. Ku je ku tambayi su Malam Musa Lukuwa ya kai musu a Sokoto. Su ne shugabannin ƙungiyar, su ne limamai. Da matsala ta faru da 'yan siyasa suka zo sai suka dargaza su biyu, sai suka kwashe waɗannan suka zuba a kurkuku. To an kwashe mai tafsiri Bello Yabo da liman na Juma'a Musa Lukuwa an zuba a prison. To yanzu ba tafsiri ba limanci, sai aka ɗibo sai aka ce an naɗa su, shikenan sun wargaza ku. Ya kamata ku fahimta akwai makirce-makirce da yawa. Allah ya kiyaye. Malam ya ce qala wa min qawli ahli sunna, daga cikin maganar da ahli sunna suke faɗi, inna Allah khalaqal arsha, suna cewa Allah ya halicci al'arshi, ko waqtasahu bil uluwi wal irtifa fawqa jami'i ma khalaqa, sai Allah ya keɓance al'arshi da ɗaukaka ya kuma ɗaga ta sama da dukkanin halittun da ya halitta. Thumma stawa alaihi kaifa sha'a, sannan sai ya daidaitu akan al'arshin yadda ya so ya daidaitu. Kama akhbara an nafsihi fi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da labari game da kanshi da ya ce ar-rahmanu 'alal arshi stawa. Wa qawlihi ta'ala, da magana Allah da ya ce summa stawa 'alal arshi, Allah ya ce ya daidaitu akan al'arshi, nan kuma ya ce sannan ya daidaitu akan al'arshi. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, amma yana sane da abin da ke shiga ƙasa. Fa subhana man ba'uda wa qaruba bi ilmihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya nesa daga halittun shi amma kuma ya kusanci halittun shi da ilimin shi. Fasami an najwa, yake jin duk ganawar da ake. Wa zakara hadisa Abi Razin al-Uqaili, daga nan sai ya ambaci hadisin ainihin Abu Uqail, ainihin wato Abu Razin al-Uqaili. Qultu ya Rasulullah, Abu Uqail ya ce ya manzon Allah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, kafin Allah Ubangijinmu ya halicci sammai da ƙasa yana ina? Qala sai ya ce fi ama'in, a wani wuri da ba a san ko ina ba ne, ma tahtahu hawa, ƙasa da wurin babu iska, wa ma fawqahu hawa, sama da wurin babu iska. Thumma khalaqa arshahu, sannan sai ya halicci al'arshin shi alal ma'i akan ruwa. Sai dai wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi, amma ainihin hadisi ne da'ifi jama'a, ina fata an gane. Qala Muhammadun, Malam Muhammad ya ce, idan ka ji an ce Malam Muhammad ya ce a nan yana nufin Muhammad Ibnu Abi Zamanin din kenan. Sai ya ce al'ama as-sahab al-kafif, wato yana ƙoƙarin fassara al'ama din can ne da muka ce ainihin a wani wuri wanda ya san ba wanda ya san inda yake, sai fassara shi da cewa jido mai kauri, al-mutbiq fi ma zakarahu al-Khalil, wanda yake da wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani. Yace haka fassara take kamar yadda al-Imam Khalil maganin malamin ainihin wato lugar larabci ya ainihin faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sai ya ce wa zakara asaran, sannan sai kuma ya ambaci ainihin wato asarai, sun maƙala, sannan sai ya ce babul imani bil kursi, babin imani da ainihin kursi. Jama'a saboda yadda lokaci ya ƙure gaskiya za mu saurara a nan ƙwarai da gaske, Domin lokaci ya ƙure, ga kuma karatu ya taho. In Allah so, in mun zo za mu ɗauko wannan matsalolin mu tsaya mu tattauna su da kyau, domin abin da Ibnu Taimiyya ya yi a cikin wannan littafin, jama'a, kun san yanzu ne za ku fara gane sirrin da yasa aka yi ta jayayya da Ibnu Taimiyya a lokacin. Wato ya ƙura kowa ne kat. In ka ce kai ba malike ne, to ya ɗibo daga littafanku na malikiya. In ka ce kai ba hambale ne, ga Hanabila. To shi yasa da ya littafin, kowane alkali, kowane malami, kowane mai fatawa sai da ya mishi shari'a. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare imanin mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya rusa kafirci da kafirai. Jama'a, saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Malam kashe.